Da suna noman jazar, to shi alfalla ɗin sai waɗansu yara guda biyu, ɗaya yana da shekara 10, 11, ɗaya a 13, ɗaya yana da shekara 10. Sai suka zo suka ɗiba karas, sai suka toni karas, suka ɗan ɗiba a hannunsu kuma suka riƙe. Za su fita a gonan sai gashi nan da ya tare su sai ya ce, madalla na kama ku barayi, saboda haka yanzu ɗayan biyu, ko ku zo ku ɗiba mini ruwa a wannan gona ku shayar da gona in bar ku, ko kuma muku hukunci. Sai suka ce ai nuna mana gugan. Da ya nuna musu gugan sai ya nuna musu babban guga. Sai suka gane su ɗaya shekara 13, ɗaya shekara 10. Suka ce ko mun haɗa hannu za mu riƙe wannan gugan ba za mu iya ba, za mu iya gugan nan ya ja mu a mu faɗa, don haka ka yi haƙuri. Ya ce a babu haƙuri, yau sai kun biya. Yana shirin zai kama sai babban ya gudu, sai ya kama ƙaramin. Da ya kama ƙaramin sai babban ya gudu ya je yana gaya ma mutane gashi mun zo gonan wane mun cire karas, amma an kama ƙanina, amma ni na gudu. An ɗiba mutane an je, kafin a je ya yi luwaɗi da shi, ya yi luwaɗi da shi. To lokacin ba a taɓa yi ba a duniya. Sai aka ce to me yasa aka yi, ya za ka yi? Sai ya ce ai dalili sun zo sun kwashe mishi kayan gona, ya ba su jaruwa sun ƙi, don haka shi ya musu wannan hukunci. Sai shaidan ya riya musu to cewa duk wanda ya haka, duk wanda ya sake ɗiban kayan gona ba da izini ba a mishi ludu. Sai ya sa musu wannan doka. Magana na biyu, maganan Safirumi. Safirumi ya ce abin da ya faru, waɗannan mutane suka fara ludu sun saboda fari ya kama garin, sai suka taru suna yi ya za su yi su gyara tattalin arzikinsu yadda ludu wato yadda kayan gonarsu zai dawo. Shine sai shaidan ya fito, shaidan sai ya zo yana ana mitin, su mutane suna mitin wato a ƙasan Sadoma, suna mitin suna tattaunawa. Sai shaidan ya zo a suran mutum, aka ce masa kai ba za a shiga ba, ba za ka shiga wannan mitin ba, wannan mutanen gari ne suke mitin. Ya ce ai kun ga zuwa na, ni na zo ne daga ƙasan Omora wanda ake kira Gomora ɗin da turanci, ni na zo daga ƙasan Omora ne, ku yi haƙuri ku bar ni in shigo zan ba ku labari. Kamar yadda Annabi sallallahu da ake mitin su Abu Jahil ba suna mitin za su kashe shi ba, za su kore shi, za su yi kaza ba, sai shaidan ya fito ya ce daga Najadu ba, to shi ma ya fito ma mutanen Annabi Lut ɗin. Saboda haka sai ya ce shawaran da zan baku, an bashi izini ya shigo kenan. Omoran babu nisa tsakanin su da wato ainihin ƙasar Sodoma. To da ya shigo ciki shine ya ba su shawara. Shawaran da ya ce to duk shawara kuna so a daina cire muku kayan gona, a daina muku sata, a daina ɗiba muku kayan gona? Suka ce eh. To ba sata ba ne ma, kyauta suke yi daman an sabar ma mutane. To sai ya ce to in kuna so a daina ɗiba muku kayan gona, duk wanda ya zo ya ɗiba kayan gona, in ɗan kasuwa ne ya zo zai wuce, ku ce ya ba ku dirhami 400, kuɗi da yawa ne. Idan bai ya iya ba ku kuɗi raw cash, to ku ƙwace kayan da ya saro na kasuwanci, ku ƙwace kayansa da dabbobin da komai, in ku ƙwace sai ku kore shi. Ko kuma in ba haka ba, idan kuka kama shi tsula ne bai da ko sisi, to ku mishi ludu. In an yi haka garin ku za su daina zuwa suna cinye muku kayan gona.